Assalamu alaikum, assalamu alaikum, ka juya harshe. To sai su yi shi kamar haka, shi da lawau alsinatahum bihi, sun juya harshen su da magana. Walam yubayyin, ba su fito da shi karar a samu ai an ji shafili wani, sai su tankwasa harshen su.
ألا ترى عليه عائشة
Ba ka gani yadda Aisha, ai saboda sun juya harshe ne, ita ta ce manzo Allah ba assalamu alaikum yake ce mana bana, yana ce mana ne assalamu alaikum. Kamar yadda ya faɗa, manzon Allah bai ji ba ko bai gane ba, amma ita ta gane, har ta bayar masa, ta ce masa alaika samu wa zamu wa la'natullahi. Na'am.
ولو كان صرح بذلك
Ai da zai fito kuru ya ga manzon Allah wannan,
لانتفع بعلمه.
Ai ba Allah zai ciro su daga duhu suna fito. Attajiri a cikin hadimansa da na ma'aikatarsa, ɓannar da wasu duk ba a ce musu sun yi laifi ba, ko ba haka ba? To wanda zai zo kalli wanda ya ce la ilaha illallah ya kashe shi, ya ce ƙarya ne ba. Ba gare shawi so ya shanye ba NDLE, ya ma shanye NDLE ba wuri ba, ba ta ake tara wuri da aka tara ba. Sai me? A rashin surfafa tunani da karatu ne kawai. Haka Allah yake. Ai magana ya riga ya kare. An ce aka zo kiyama, sai Allah ya ce ma Annabi Adamu alaihi salam, ukhruj min zurriyatika da Allah, ka cire kason wuta daga cikin zuri'arka, da kanka za ka fitar da su. Annabi Adamu sai ya ce daga zuri'a na kason wuta. Allah ce eh. Ce to ya za a cire? Allah sai ya ce ukhruj min kulli alfin, a kowane 1000 ka fitar da tis'a mi'atin wa tis'atin wa tis'in. Kowane 1000 na al'ummanka mutum ɗaya za a cire, 999 dubu ta nasu. Da Allah da annabi muna da hankali, kowa zai shi da aljanna ne. Manzo Allah ya ce lokacin da aka gaya mu wannan annabi Adam wannan shine fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildanu shiban. Saboda wannan kalmar ne jariri zai furfura ranar kiyama. Ka ku ga jariri an ce aljanna zai tafi ko ba haka ba ne? To amma tsoron wannan kalmar, ko yana cikin ɗan wutan ko baya ciki, sai ya yi furfura. Saboda haka rashin karatu da wani ya dubi wasu al'umma suna zikirinsu ko suna ibadarsu ya danganta su da wani abu, rashin fahimta ne, ba gaskiya ba ne. Kai da ka ji da kanka kawai, ka ji da kanka. Ya yi alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Bari ka san kai ba ayi okay or not. Eh, ka ba tabbata kai, eh, lalle abin da kake yi gaskiya ne. An aiko ka ne? Wa ya san ko din da kaje kai jiya? Wa ya sani? To in kana da kyakkyawan niyya zuwa ga bayan Allah, sai Allah ya taimake ka. Saka kawai mu natsu abin mu. Baya kashe kafirai da munafikai saboda yadda al'amuran suke.
وقال الذين نهى الله عن قتلهم.
Ka gani, ba za ce Allah ya hana da kashe su, ula'ika su ne Allah ya hana ni in kashe su.
وهذا بخلاف إجراء الأحكام الظاهرة عليه.
Wanda fa bai hana in mutum yayi wani abin da ya fito fili, domin su munafikan nan abin da suke faɗa a ɓoye suke faɗi. To in abu ya mutum ya fito fili ya yi manzo Allah jafa'i karara, za a wuce da shi lahira. Dokar Allah ne wannan. Man sabba nabiyyan faqtuluhu wa man sabba ashabi fadribu. Saboda haka ba wani abin da yake koyi a wannan.
نعم، من حدود الزنا والقتل.
Na Yawwa, mutum ya je ya zina mana ko ya kashe wani mana, kuma a bincika ya kashe, kuma a bincika ya yi zina. Wa shibihi, da abin da ya kamata wannan lisuhuriya, eh, abin da ya fito fili.
واستواء الناس في علمها.
Eh, da kuma ai yanzu wanda ya zina, ai dukkan mu nan kila ban sani ba, kila ba alƙali misali a cikin mu, amma har da mu ba alƙali ba ne, amma mun san wanda ya zina yana da mata, hukuncin sa kisa ne. In an tabbatar da yayi kisa, ko da ba za mu kashe su ba, tun da mu ba alƙalai ba ne. To shi ne manzo Allah ya ce ai in suka yi abin da yake a fili, Allah ya riga ya gaya wa mutane irin wannan, duk za a kashe su. Amma in ba haka ba, ai ba ai munafiki kwara ɗaya a Madina da ya rayu ba za Allah bai san shi ba. Ba wannan munafikin. To Allah yana gaya wa Huzaifa, sai ya zo ya ce, ko Huzaifa ya ce, sai na Umar sai tambaye shi, zo mana bawa Allah, annabi ya kaji ya kira suna na ci munafiki, sai ya ce a baka ciki, sai ce to lafiya. Saboda shi manzo Allah na fira da shi yana gaya musu, wani kaga wani munafiki, kaga wani munafiki ne, kaga wani munafiki ne, kaga wani munafiki, duk manzo Allah ya san su, amma ba a ce a kama su da hukuncin baɗini ba.